Za mu tuntuɓi Kwankwaso don mara mana baya, inji Kashim Shettima, mataimakin Bola Tinubu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu na ɓangaren labaran duniya da siyasa. A daidai lokacin da zaɓe yake daɗa kusantowa kuma siyasar Najeriya da adawa take daɗa zafi, an ga mataimakin Bola Ahmed Tinubu, wato ɗan takarar APC na shugabancin Najeriya wanda aka fi sani da Bola Ahmed Tinubu, mataimakinsa Kashim Shettima yana cewa za mu tuntuɓi Kwankwaso don mara mana baya lokacin da ya dace. Ma'ana, mutane sun daɗe suna zarge-zargen cewa Kwankwaso kamar yana wa Bola Ahmed Tinubu aiki ne, amma ga alamu sun fara fitowa. Mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, Sanata Kashim Shettima, ya ce shi da kansa zai tuntuɓi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a daidai lokacin da ya dace kafin zaɓen 2023. Shettima, wanda ke gabatar da lakca a taron limamai na babban birnin tarayya Abuja a matsayin ɗaya daga cikin baƙin da aka gayyata, bisa dukkan alamu yana tafka barkwanci ga wani tsohon ɗan takara, ko kuma a ce wani tsohon ɗan majalisar wakilai, Garba Ibrahim Muhammad, wanda wakilcin Sanata Kwankwaso yake wakiltar Sanata Kwankwaso a wajen taron. Ya ce, "Na sha alwashin ba zan yi maganar cin mutunci Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba a duk lokacin zaɓe mai zuwa. Babban shugaba ne kuma insha Allahu za mu zauna tare mu fahimci juna nan ba da jimawa ba. Waɗanda ke shirin raba ƙasar nan ba za su yi nasara ba, don haka dole ne mu jure mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Sannan mu dunƙule junanmu mu yi sadaukarwa," in ji Shettima. Tun da farko a nasa jawabin, shugaban kwamitin ƙungiyar Imam Tajuddin Bello ya ce taron ya samu halartar wakilai limamai daga dukkanin jihohi kudancin ƙasar nan 17, mai taken haɗin kai na imamai don ci gaban ƙasar Najeriya. To dai mutanen Najeriya sun zuba ido domin su ga cewa ko haƙƙan Shettima za ta iya cimma ruwa ko kuwa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai iya janye masa. Somin shi Rabi'u Musa Kwankwaso, a duk tattaunawar da aka yi da shi, ya ce shi ba zai janye wa kowa ba, wanda ake ganin hakan zai ɗauki, ko kuma a ce giwa za ta ɗauko, kuma a ce shaho zai ɗau giwa. A duk lokacin da Shettiman ya ƙwanƙwasa wa Kwankwaso, mutanen Najeriya za su duba su ga me Kwankwason zai ce a'a, domin waɗansu ma suna zargin kamar cewa yana musu aiki. Shi kuma ya fito ya ƙaryata yin hakan, ya ce shi da gaskensa yake yin takara, kuma yana yin takara yana da yaƙinin cewa zai ci, domin yana da future, yana da capacity wanda zai iya yin mulkin Najeriya. Wanda kuma waɗansu suke ganin cewa Kwankwason kwata-kwata bai zaga ƙasar nan ba, domin kusan iya Kano da arewacin Najeriya ne aka san shi. Kano, Jigawa da suka Katsina irin su ne kawai yake da structure, amma idan kuka shiga kudancin Najeriya kamar ba a san shi ba, wanda idan ba ku manta ba har ana masa habaicin cewar bai zaga ko ina ba. To amma dai koma me ma dai, Kwankwaso yana cikin jihar da tafi kowace jiha yawan ƙuri'u da yawan mutanen da suka fi population a Najeriya, wanda ana ganin hakan zai iya dagulawa duk wani jam'iyyar adawa lissafi. Wannan ce ta sa APC ɗin da PDP suke zawarcinsa. PDP dai tuni sun yi wuf da Malam Ibrahim Shekarau na jihar Kano ɗin, wanda suke ganin su ma sun samu nasa tsagin, wanda APC ne ya rage suke neman shi ma kamar jarumi kamar Kwankwaso ya mara musu ba. Yawa, idan ya kuka zo wannan channel na Ɗan Isa 91, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun.